Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon labarin mu mai suna Zazzafar Ƙauna. Littafi ne da zai faɗakantar da ku ya kuma nishaɗantar da ku ta hanyoyi da dama. Ku dai kawai kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar Ƙauna, babi na farko. Ƙarfe 7 PM ne na daren ranar Juma'a. Tana zaune kan 'yar kujerar da ke gaban madubinta. Hannunta riƙe da waya 'yar ƙarama, wadda wasu ke kira da rakani kashi. Sassanyen murmushi ke tashi daga kyakkyawar doguwar farar fuskarta. Tana nan zaune har zuwa lokacin da wata mata, wadda kana ganinta, ka san mahaifiyarta ce, saboda tsananin kama da suke yi. Ta yaye labulen ɗakin ta leƙo tana kallonta. Aira, wai har yanzu jiran abban kike? Murmushi ne ya sake wanzuwa akan fuskar wanda aka kira da Aira, wanda hakan ya ba wa dimple ɗin da ke gefen kowane kumatun lomawa sosai. Sannan ta ce cikin muryar ta mai daɗin saurare, "E Umma." Ta bai baki Umma ta ce, "Ai sai ki yi ta jira." Daga haka ta saki labulen ta koma tsakar gida. Tana nan zaune, bayan wajen minti 10 ta jiyo sallamar mahaifin nata daga tsakar gidansu. Sai ta ajiye wayar da sauri akan gadon, sannan ta miƙe ta yaye labulen ɗakin ta fito. Hasken farin wata da kuma na ƙwan fitilar da suka kunna ya sanya ni ganin kyakkyawar fuskarta. Har zan iya kwatanta muku ita. Matashiya ce 'yar kimanin shekaru 19, doguwa ce fara sosai, mai idanu manya-manya da dogon siririn hanci. Sai ɗan ƙaramin ledfit ɗin nata, sanye take cikin doguwar riga baƙa, babu ɗan kwali a kanta. Don haka ta yafa mayafin doguwar riga a kanta. Abba sanda zuwa, ta faɗa tana neman waje ta zauna. Yawwa Aira, Abban ya faɗa yana neman waje ya zauna sannan da murmushi kan fuskarsa ya sake kallon Aira bayan ya amsa sannu da zuwan da Umma ke masa. To, in gyara zama dai in sha labarin karatun kin nan, don da alama akwai magana a bakinki. Murmushi ta sake yi sannan ta ce, Abba ai tun ɗazu kai nake jira, na zo muku da wani babban albishir. Umma ta kalli Abba ta ce, A to tun ɗazu ta ki faɗa min abin da yake ta sanya ta murmushi, ta ce sai ka dawo. Abba ya maida dubansa kan Aira ya ce, To muna jinki, Allah ya sa alkhairi ne. Gyara zama ta daga inda take zaune sannan ta fara magana. Har lokacin murmushi ya ki barin kyakkyawar fuskarta. Abba na haɗu da Raj, ta faɗa da maɗaukakin murmushi akan fuskarta. Cikin rashin fahimta dukkan su suka kalle ta. Sai ta tsantsaya ita ma tana kallon su kafin ta ce, Raj fa nake nufi, Umma Raj ɗina fa, kun tuna? Ta faɗa tana ɗan murmushi, don ita in dai akan Raj ne ba ta da wata kunya. Kallon juna Umma da Abba suka yi kafin Abba ya rintse idanuwansa, sannan ya fara ƙoƙarin magana. Umma cewa yayi ma fa tun wuri abbansa za su zo wajen Abba. Aira ta faɗa kafin Abba ya fara magana. Umma da ke lura da yanayin Abba ta furta a hankali tana kallonsa sosai. Abbansu lafiya dai ko? Jinjina kai yayi kafin cikin dakiya ya furta. Kina nufin Raj ɗan gidan Kabiru? Sai ta jinjina kai cikin jin daɗin yadda Abban ya gane magana ta ta ce, Eh Abba, ba mu taɓa tunanin. Ɗaga mata hannun da Abba ya yi ne ya sanya ta dakatawa daga faɗar maganar da take ƙoƙarin faɗa. Ta ci gaba da kallon yadda lokaci guda ƙwayar idanuwansa ta sauya. Haka zalika Umma ma ta ƙi kallonta. Sai da Abban ya sake rintse idanuwansa sannan ya buɗe ya fara faɗin. Kar ki sake min maganarsa ko maganar wanda ya shafi ahalinsu gaba ɗaya. Abba ya ƙarasa maganar idanuwan nasa na sake yin jawur. Cikin rashin fahimta take kallon Abban nasu ta kuma kalli Umma sannan ta ce a ɗan ruɗe. Abba ko dai ka bayar da ni ne ga wani ban sani ba. Abba cewa na Faraj ke so a zo a nemar masa aure na. Aira ki tashi ki bar wajen nan idan ba so ke zuciyata ta buga ba. Fararen idanuwanta da ke ɗauke da baƙa sidik ɗin ƙwayar idanu ta ɗaga ta sake duban mahaifin nata. Take ƙirjinta take buga da ƙarfin gaske. Me yake faruwa ne? Ta tambayi kanta. Abba, Raj ne fa.
Abba, Raj dai wanda ka sani fa, a kansa nake magana. Abba ya rintse idanuwansa yana jin wani irin zafi a cikin ransa, cikin ɓacin rai ya furta. Ki saka a ranki in dai ina raye, har abada ba za ki taɓa auren Suraj ba. Da wani irin razana ta ɗago ta kalli mahaifin nata, tana jin yadda kalaman nasa ke sauka a cikin kunnuwanta kamar saukar mashi. Kafin ta kai ga cewa komai ta sake jiyo abban nata yana faɗin. Ki kawo koma waye a faɗin garin nan gaba ɗaya. Amma daidai da minti ɗaya kada ki sake ki yaudari kanki ki yi tunanin zan aura miki Raj. Ba ma Raj ba, duk wani da ya dangance su ba zan taɓa aura miki shi ba. Kuka ne ya ƙwace mata babu gaggautawa, tana jin wani iri a rai da zuciya har ma da gargar jikinta. A hankali ta ja ƙafafuwanta da rarrafe ta ƙarasa gaban mahaifin nata. Ta riƙo ƙafafuwan nasa sannan ta fara magana cikin kuka. Kyakkyawar fuskar nan tata ta yi jajir. Abba, ka tausaya min. Abba, ka taimaka wa zuciyata. Abba, ko da wannan ce za ta zama alfarmata ta ƙarshe da za ka iya yi min a rayuwa. Abba, ka yi min ita don Allah. Ta ƙarasa faɗa tana sake fashewa da wani sabon kuka. A hankali Abba ya zame ƙafafunsa, bugun zuciyarsa na ƙaruwa. Ko ba a gwada shi ba tabbas ya san ciwonsa na dab da tashi. Ya ɗan rintse idanuwansa kaɗan sannan ya fara ƙoƙarin tafiya. Ta sake riƙo ƙafafuwan nasa tana kuka kamar wanda ranta zai fita. Abba, ina ƙaunar Raj. Zuciyata za ta iya bugawa idan ka ce za ka raba ni da shi. Abba, ka ce wani abu don Allah. Jiyowa Abba yana kallon ta kana a fusace ce. Ko mutuwa za ki yi, ba za ki taɓa auren Raj ba. Daga haka ya wuce ɗakinsa. Miƙewar da Umma ta yi ne ya sanya ta ɗago fuskarta da ta yi jajir ta ce, Umma, ya za ki tafi ki bar ni cikin duhu? Umma, me Raj ya muku da Abba zai ce ba zan aure shi ba? Umma, Raj fa ko har yanzu ba ku gane wanda nake magana a kansa ba. Umma, ki yi wa Abba bayani don Allah. Ta ƙarasa maganar sanda wani kukan ya ci ƙarfinta. Ko kallon inda take Umma bata yi ba, ta wuce cikin ɗakin da Abba ya shiga. A hankali ta ci gaba da rera kukanta, sai da ta yi mai isarta sannan ta ja ƙafafuwanta zuwa cikin ɗakinta. Har lokacin hawaye ya ƙi daina sintiri a kuncinta. Wayar da take ajiye ta ɗauko ta danno wata namba ta kira. A hankali ya sako ƙafafuwansa farare tas daga cikin takalmin wanka. Sai da ya cire su daga ƙofar toilet ɗin, sannan ya sako kansa zuwa cikin kyakkyawan bedroom ɗin. Ƙarasowa ya yi cikin bakin ƙaton madubinsa, ya sanya hannu ya ɗauki kum ya fara taje sumar kansa da ta sha gyara sosai. Banda ruwa da ya taɓa ta a gyara take tsaf, sai tashin ƙamshi mai daɗi take yi. Yanayin yadda yake ɗauke da tawul ne ya sanya ni ganin yadda ƙaƙƙarfan ƙirjinsa yake dogo ne mai ƙaƙƙarfan jiki. Fari ne sosai wanda hakan ya sanya baƙar sumar da ke kan ƙirjinsa ta bayyana kanta sosai kan farar fatarsa wadda ke kwance lub-lub kamar wadda ake kwantar da ita da kum. Yana da dogon hanci mai tsayi, fuskarsa ɗauke da baƙin sajen da ya zagaye bakinsa. Ringing ɗin da ya ji wayarsa na yi ne sanya shi sakin wani ƙayataccen murmushi. Ya ajiye kum ɗin kan stol, sannan ya miƙe ya ƙarasa inda wayar ke ajiye. Ya ɗauka, kana ya zauna ya jingina da filon da ke kan tanƙamemen gadonsa. Kana ya kara wayar a kunne bayan ya ɗaga. Da kukan ya fara cin karo cikin wayar, sai ya miƙe zaune yana buɗe manyan idanuwansa ya ce, Subhanallah, Aira, me yasa ki kuka? Ya faɗa cikin kulawa. Ci gaba da kukan ta kamar ranta zai fita. Daga inda yake zaune kuwa ina jin kamar an watsa masa dalma ne. Miƙewa tsaye ya murza goshinsa da ɗayan hannunsa yana lumshe idanuwansa har lokacin bata bar kukan ba. Ya kuma yin ƙasa da murya ya ce, Ya isa da haka dan Allah, ya isa haka, please ki shiru ki faɗa min, why are you crying? Ya sake faɗa cikin rarrashi. Raj, ta faɗa cikin kuka. Ya lumshe idanu yana jin muryar ta cikin gaggar jikinsa. Na'am Aira, please menene? Daga inda take zaune ta ɗan lumshe idanu tana sassauta kukanta. Ta koma shishiƙa. Sai can ta fara magana tana yi tana ɗan ajiyar zuciya. Abba ne. Me Abban yayi? Ya faɗa yana jin yadda ya ƙagu ya ji abin da ya sa ta kuka haka. Abba ya ce ba zan aure ka ba. Raj, me kai wa Abba? Cikin rashin fahimta ya sake buɗe manyan idanuwansa kana ya ce, Ni kuma? Kamar tana gabansa ta jinjina kai kafin ya ce, Komai kuma ta sake cewa na yadda da kai Raj. Kawai ka faɗa wa abban ku ya zo wajen Abba. Ina tunanin bai gane Raj ɗin da nake nufi ba. Neman waje ya zauna kafin ya ce okay insha Allah.
Yanzu sai ki daina kukan, kin ji? Insha Allah ni naki ne, ke ma kuma tawa ce. Kin ji? Jinjina kai ta yi ba tare ta ce komai ba, sai kuma can ta ce, "Eh." Oh, ya smile, ya faɗa daga inda yake na ɗan murmushi. Goge fuskar ta yi sannan ta ɗan yi murmushi mai ɗan sauti, wanda ta san hakan zai faranta masa. That my girl. Yanzu dai ki ajiye waya ki bacci. Zan je na samu Abba da maganar. I love you. Ya ƙarasa faɗa idanuwansa a lumshe. Ita ma nata idanuwan lumshe su ta yi kamun ta ce, "To." Tashi yayi ya ƙarasa cikin shiryawa cikin wani bulun shadda. Don babu ƙarya yayi musu manyan kaya. Ba tare da ya ɗora hula akan sumarsa ba. Ya ɗauki wayar sa har lokacin bai daina mamakin dalilin da ya sa abban nata ya ce haka ba. Kai tsaye falon ƙasa ya sauko cikin nutsuwar da ta zame masa jiki. Daidai lokacin da wata farar mata wadda akalla za ta yi shekaru 45 zuwa 50. Kyakkyawa ce kamar yadda ɗan nata yake, tana sanye cikin wata atamfa mai kyau, ɗinkin riga da siket. Jerawa matsin da ta fito da su daga kicin ɗin akan dining take. Ta kalle shi da murmushi kan fuskar ta sannan ta ce, "Ka ƙara so ka fara cin abinci ko? Sai mu zauna sai mu yi hira." Dan murmushi ya saki kamin ya shafa fuskarsa. "To Ummi. Amma ina so mu yi wata magana ne mai muhimmanci." Ya faɗa yana ɗan lumshe manyan idanuwansa kaɗan. Daidai lokacin Ummi ta gama jera kayan da ta fito da su. Sai ta ƙaraso inda yake tsaye ta ce tana murmushi. "Shikenan Raj. Ni dama daga yadda na ganka na san akwai magana a bakinka." Shi ma murmushin ya maida mata, sannan dukkansu suka wuce zuwa cikin ƙaton falon da ya ƙawatu da haɗaɗɗun kujeru. Suna zama Alhaji Kabir ya shigo cikin ɗakin da sallama, sanye cikin manyan kaya da babbar riga. Dukansu suka amsa masa, ya ƙaraso yana kallon su, su duka, kuma a lokaci guda yana amsa sannu da zuwan da suke masa. A kan kujera ya zauna yana shirin zama a ƙasa Alhaji Kabir ya ce, "A kai ka yi komawarka ka zauna, yau ai hira za mu yi." Murmushi ne ya wanzu akan kyakkyawar fuskarsa, sai koma ya zauna yana kallon Alhaji Kabir ya ce, "Barka da dawowa Abu." "Barkan ka dai Raj. Ko dai a kawo maka abincin nan ne?" Ummi ta faɗa tana kallon Abban, girgiza kai yayi kafin ya ce, "A'a, fara kamun dai juice na sha." Miƙewa Ummi ta yi ta wuce inda zai sada ta da dining area. Yayin da Abu ya dawo da duban sa kan Raj ya ce, "Ya hanyar dai kuma ya karatun?" "Alhamdulillah Abu, ina tafa da wani albishir fa." Ya faɗa da murmushi kan fuskarsa. Daidai lokacin da Ummi ta ƙaraso hannunta ɗauke da juice ɗin, ta ajiye sannan ta fara ƙoƙarin zuba a cikin tambulan. "To za mu bari mu fara cin abinci?" Abu ya faɗa yana karɓar juice ɗin da Ummi ta miƙa masa. Kana ta nemi waje ta zauna. Hannunsa ya kai kan sumar kansa ya ɗan shafa sannan ya ce, "A Abu, na ga ku na sanar da ku ne." Ummi ta kalli Abu tana murmushi ta ce, "Ai kawai ka ƙyale shi ya faɗa, don tun ɗazu ya kasa komai har abincin ma shi ma bai ci ba." "Oke, ina jin ka." Abu ya faɗa yana kai juice ɗin bakinsa. "Abu, na samu mata aure." Dukansu suka kalle shi cike da mamaki da kuma farin ciki duka a lokaci guda. Mutumin da suka san kwata-kwata baya kula wasu mata, amma yau shine ke faɗin ya samu mata aure, to ta yaya? Wace ce wannan Raj? Ummi ta yi ƙarfin halin faɗin haka, wani ƙayataccen murmushi ya subuce masa, sannan ya ce bayan ya lumshe idanuwansa ya buɗe. "Aira." "Wace ce Aira?" Ummi ta faɗa tana kafe shi da idanu. "Aira dai wadda kika sani Ummi. Kada ki ce min har kin manta ta. Aira dai ta wadda kika sani." Ƙwarewar da Abba ya ne ya sanya su duka suka kalle shi. Babu ƙaƙƙauta ya shiga yin tari sosai. Da sauri Raj ya miƙe ya isa firij ya ɗauko ruwa ya kawo wa Abban. Da ƙyar iya karɓa ya sha ruwan. Ya shiga sauke ajiyar zuciya kamar wanda ya gudu. Sannu Abu, sannu, shine abin da Ummi ke ta maimaitawa. Amma Abban bai bi ta kanta ba, ya kalli Raj ya ce, "Ya aka yi ka haɗu da ita?" Ya yi magana a rarrabe yana kallon Raj. Sosai Raj ke bin sa da kallo yana so ya gano abin da ya sanya shi lokaci ɗaya ya zama wani iri. "Abu, ya aka yi ka haɗu da ita? Ko da ma kuna tare tsawon lokacin nan?" Abu ya katse masa maganar da ya niyyar yi. Girgiza kai Raj ya har lokacin idanuwansa na kan Abu. "Tun wuri ka rabu da ita Raj. Ka rabu da ita, don aurenku ba zai taɓa yiwuwa ba. Tun wuri ma ka cire ta a ranka zai fi maka." Abu ya faɗa yana miƙewa ya hanyar ɗakinsa. Da kallo ya ba Abban sannan ya maida dubansa kan Ummi. Yana jin yadda ƙirjinsa ke bugawa. "Ummi," ya faɗa yana kallon ta. Sai ta miƙe kawai ta bi bayan Abban, a ranta tana saƙa yadda za su ɓillo wa lamarin.
Lallai idan ba su yi wasa ba suna cikin matsala. Rintse idanuwansa ya har lokacin yana jin yadda bugun zuciyarsa ke ƙaruwa. Me yake faruwa ne? Ya kai wajen 15 minutes zaune a wajen yana saƙawa da warwarewa. Sannan ya ɗauki wayar sai ya lalubo lambar ta yi danna kira. A ɓangaren ta kuwa har lokacin tana kwance kan madaidaicin gadon ɗakin, kanta ɗore akan filo. Wasu hawayen da suka ƙi tsayawa sai zuba suke akan filon. Kanta babu ɗan kwali, hakan ya ba sumar kanta damar bajewa akan filo. Daidai lokacin Umma ta yaye labulen ɗakin ta shigo. Ringing ɗin ta ji ya sanya ta kallon wayar. Aira ta tashi zaune tana kallon Umma lokaci guda tana mai da dubanta kan wayar. "Miƙo min wayar," Umma ta faɗa tana miƙa hannunta. Limshe manyan idanuwanta ta yi wasu hawaye masu ɗumi suna zubowa akan kuncinta. Ganin ba ta da niyyar miƙo mata wayar ne sa Umma ta ƙarasa da kanta ta ɗauki wayar ta kashe ta gaba ɗayanta, sannan ta kalli Aira ta fashe da wani irin kuka ta ce, "Ki shiru, ki daina kuka, ki tsaya ki saurare ni, ba sai kin tada hankali mu ma mun tayar da naki ba." Kafin Umma ta kai ƙarshen zancenta, Aira ta ce cikin kuka da girgiza kai, "Umma, me yasa? Shin ba ku san wane ne Raj ba? Ba ku san halinsa ba? Ko kuwa iyayensa ne ba ku sani ba?" Ƙarasa Umma ta yi ta zauna akan gadon, kana ta kamo Aira cikin jikinta. Bata fara magana ba sai da ta ji ta fara sauke ajiyar zuciya. Sannan ta kama dogon gashin Aira ta ɗaure a tsakiyar kanta. Kana ta fara magana a nutse, tana jin zuciyarta tana mata wani irin zafi. Ɓangaren sa kuwa rintse idanuwansa yayi bayan ya sake kiran Aira ya ji shi a kashe. Ya ja wani dogon numfashi sannan ya miƙe akan ƙafafunsa yana daidaita nutsuwarsa. A ransa yana jin ya zama dole ya san ainihin abin da yake faruwa kafin ƙwaƙwalwarsa ta tarwatse. Don kuwa tabbas akwai rina a kaba. Me yake faruwa ne haka? Tushen labari. Kyakkyawa ce farasal mai manyan idanuwa, haka zalika kuma mai ƙaramin jiki mai dogon hanci. A kallon farko zaka iya ƙiyasta shekarunta. Don haka ba za ta wuce shekaru 4 ba. Tana sanye cikin uniform da ke agoge fes-fes da su. Hannunta ɗauke da basket ɗin da ta ɗauke da flask ɗin abinci na yara 'yan makaranta da kuma robar ruwa. Da ɗan gudunta take fitowa daga cikin ɗakin da ya kasance mallakinta. Fuskar ta ɗauke da murmushi. Sai da ta zo dab da abban nata sannan ta ce cikin muryarta da bata gama fita sosai ba, "Abba, na shirya." "Yauwa Aira," Abba ya faɗa yana jan kumatunta kafin ya ɗora da faɗin, "Ina yayan naki?" Ɗan ƙaramin bakinta ta tura gaba kana ta ce, "Abba, ya Sadiq bai fa shirya ba." Kafin Abban ya sake cewa komai sai ga Sadiq ɗin ya fito. Fari ne sai dai ba can ba, amma kamar su ɗaya da Aira, wanda hakan zai alamta maka cewar yayanta ne. Shi ma yana sanye cikin uniform ɗin kamar nata. Sai dai akwai ɗan bambanci a uniform ɗin nasu, wanda hakan ke nuni da ita a firamare take, yayin da shi kuma yake a secondary. Shi ma nasa a wanke suke tas kuma a goge. Hannunsa riƙe da jaka yana ƙoƙarin goyawa a bayansa. Ya ce sanda ya kusa da Abba bayan ya watsa wa Aira harara, "Abba, ka ganni fa a shirye nake." Miƙewa Abba ya yi yana riƙe da hannun Aira daidai lokacin da Umma ta fito daga kicin tana kallon Sadiq ta ce, "Ba za ka yi breakfast ba ne?" Kallon Umma yi kafin ya saci kallon Abba. "Wato so kake ka janyo kanka wata cutar ko?" Sosa kansa yi kana ya ce har lokacin kansa na ƙasa, "A'a fa Abba, ai ina siyar wani abu a school." "To yayi kyau, amma ko tea ne ka dinga sha ko ka samu hanjinka ya warware." "To Abba," ya amsa a hankali. "To Allah ya tsare ya ba da sa'a," Umma ta faɗa tana bin su da kallo su duka. Suka amsa da amin, sannan suka fice daga ɗakin. Kai tsaye fire service suka wuce, inda Abban ke ajiye motarsa ƙirar Civic Honda. Suka jira shi a bakin wajen. Ya shigo ya ɗauko sannan suka shiga ya wuce da su zuwa makarantar kamar ko da yaushe. A bakin makarantar ya ajiye su bayan ya sallami kowannensu. Sannan shi kuma ya wuce wata makarantar government da yake koyarwa a cikin garin nasu. Hannun Aira cikin na ya Sadiq har suka ƙarasa bakin ajin su Aira. Sannan ya sakar mata hannu ya ce, "A yi karatu sosai ban da ƙiriniya." To, ta faɗa kawai tana yin cikin ajin nasu. Sai da ya ga ta shiga sannan ya wuce nasa ajin. Wajen ƙarfe 10 aka fito break, kamar ko da yaushe ita da ƙawayenta kan fito harabar makarantar su yi wasa bayan sun gama cin abincin. Yau ma hakan ce ta kasance, don kuwa suna gama cin abincin suka fito wajen suka fara wasa irin na yara. A hankali idanuwanta suka sauka a kansa kamar koyaushe yana zaune akan wani ɗan Dandamalin da ke ƙofar wani aji. Ya yi shiru, wani lokacin yana ɗan kallon abin da ke faruwa a cikin makarantar. Wani lokacin kuma idanuwansa na kallon ƙasa ko wani wajen. Ci gaba ta yi da wasanta, sai dai lokaci zuwa lokaci takan juya ta kalle shi. Har zuwa lokacin da aka koma break ɗin, suka koma aji bayan sun yi butu-butu da uniform ɗin nasu. Suna zaune cikin ajin, wani malami na musu karatu. Sai ta ɗan saci kallon tagar su da take kallon ƙofar ajin. Kamar yadda ta tsammata kuwa, sai ta hange shi ɗan nesa kaɗan yana leƙowa cikin ajin yana kallon malamin. Ci gaba ta yi da kallonsa ba tare da ta ci gaba da saurarar malamin ba. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.